أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna miƙa godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki da ya sada mu a yammacin yau Juma'a 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, a jiya mun kwana akan aya ta 63 a cikin wannan sura, a yau za mu tashi akan aya ta 64. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora wurin fassara wannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke sauraro. Kafin nan muna tunatar da jama'a da Allah ya haƙuri idan ana karatu, maganar amsa waya ko kiran waya, saboda wannan ɗaukan da ake yi kada abubuwan su cige wa juna. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Sai Allah maɗaukakin sarki ce wa ma arsalna, ba mu aiko min rasulin wani daga cikin manzanni ba, illa li yuta'a, face sai dan a masa biyayya bi iznillahi, bisa ga yardan Allah. Walau da dai ashe annahum su ɗin idh zalamu, a yayin da suka zalunci anfusahum kawunan su, ja'uka sun zo maka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, fastaghfarullah suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahum rasulu suka nemi annabin Allah ya nemi musu gafaran Allah, lawajadullah da sun tarar da Allah madaukakin sarki tawwaban, wato mai yawan gafara, rahiman sa'annan ko mai yawan jinƙai. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa ya aiko manzanni zuwa ga wannan duniyar, amma babu wani manzo da Allah madaukakin sarki ya taɓa aikowa face sai don ama wannan manzon biyayya. To me yasa su munafukai ba za su wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ba? Ta yadda a lokuta da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musu umarni, sa'an nan kuwa ba sa karɓan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake musu hani wani lokacin kuma ba za su hannu ba. Me yasa? Alhalin ko Allah ce ya aiko annabi ne saboda a masa da'a. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah. Fadin Allah madaukakin sarki bi idnillah yana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Abu na farko, Allah ya aiko kowane manzo dan a masa da'a, amma bisa ga umarnin shi Allah madaukakin sarki. Kenan manzo ba zai zo ya ce a masa da'a ba har sai idan Allah ne ya ce ka je ka gaya wa al'ummarka su maka da'a. Sa'an nan kuma babu wani makhluki da isa ya zo ya ce a masa da'a har sai ya samo izini daga Allah maɗaukakin sarki.
Da haka ba yadda za a yi a maka da'a akan abin da kake so, dole sai dai a maka da'a akan abin da Allah yake so. Hatta annabin Allah ba akan abin da yake so ake masa da'a ba, akan masa da'a ne akan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu ita ce, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki bi iznillah, li yuta'a bi iznillah, yakan koma zuwa ga shi wanda aka ce yayi da'a. Allah Maɗaukakin sarki ce ya aiko manzanni gaba ɗaya, kowane manzon da Allah ya aiko, ya aiko shi ne dan a masa da'a, amma bi iznillah. Kamar mai tambaya ya ce, to tunda kai Allah ka aiko kowane manzo ya zo duniya a masa da'a, to ya aka yi ba kowa da kowa yake wa manzo da'a ba? Allah ya ce ai dama bi iznillah. Wato babu wanda isa ya bi annabin Allah, ya bi manzon Allah, ya bi dokokin Allah, ya bar sabon Allah, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi izinin yin haka. Kenan al'amarin yana hannun Allah. Allah ya aiko manzanni zuwa ga duniya saboda dukkan mutane a musu umarni su bi manzanni, amma kuma waɗanda za su bi manzannin sai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su. Allah ya sanya mu a cikin zaɓaɓɓunsa. To shi yasa Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah. Ina ma da ashe su waɗannan munafukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci, munafikin ya ce bai yadda ba, da ire-iren su, idh zalamu anfusahum, a yayin da suka zalunci kawunan su, suka aikata abin da yake na laifi, ja'uka, da ashe sun zo maka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai ya zo ya ce ya manzon Allah, ka yi hukunci ɗazu, ban ji daɗin wannan hukuncin ba, amma ina neman Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta min, kai ko ka nemi Allah ya gafarta min, yanzu na tuba. Fastaghfirullah, su nemi gafara Allah, wastaghfara lahum rasulu, sa'annan kuma su nemi manzon ya nemi musu gafara. Lawajadullaha tawwabar rahima, da za su tarar da Allah Maɗaukakin sarki tawwaban mai karɓan gafara ne, sai Allah ya gafarta musu. Rahiman, sa'annan kuma Allah mai jin ne, sai Allah ya ji kansu. To shi yasa a nan idan ka duba Allah Maɗaukakin sarki yana so ya ƙara bayyana mana matsayin manzon Allah. Shi yasa ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha. Sai Allah ya iltifati, da sai ya ce wastaghfarta lahum, sai ya ce a'a wastaghfara lahum rasulu. Iltifati diga mukhataba zuwa ga ghaiba. Da yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, sai ya koma yanzu yana ba Annabi labari. Dan me? Dan sunan ar-rasulun ya bayyana. Da ya ce wastaghfarta lahum, shi ai da sunan ar-rasulun bai bayyana ba. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu, shi manzon sai ya nemi musu gafaran Allah, lawajadullaha tawwabar rahima. Wannan ke nuna mana cewa wato biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙi ne wanda ya zama dole akan dukkan wani mutum wanda aka aiko annabi a zamaninsa ko kuma ya kasance yana rayuwa a ƙarƙashin zamanin wani annabi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta yakuna tawahu taba'an lima ji'tu bihi. Na rantse da Allah da raina ke hannunsa, ɗayanku ba zai yi imani ya zama na imaninsa karɓaɓɓen imani ba har sai idan ya zama na wato taba'an, yana biyayya ne, hatta ya kuna, har sai idan ya kasance wato hawahu, son ransa, sai son ransa, ɗabi'arsa da tunaninsa da zuciyarsa ta kasance taba'an lima ji'tu bihi, suna bin abin nan da na zo da shi. Wannan alƙur'anin babu wanda imaninsa zai cika sai ya zamana yana bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Don haka wajibi mu ne mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon bi. Sai Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce fala, sam imanin nan nasu da suke cewa amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taghuti. Allah ya ce fala, sam imanin nan nasu bai yi ba. Wa rabbika, Allah ya ce na rantse da mahaliccinka, la yu'minuna, ba za su yi imani ba hatta yuhakkimuka, har sai idan sun hukuntar da kai, fi ma shajara bainahum, na abinda ya faru a tsakankaninsu, bayan sun hukuntar da kai ka musu hukunci, Thumma la yajidu fi anfusihim, sa'annan kada su samu a cikin rayu wato zukatansu harajan, wani kunci, mimma qadaita, na daga abin da ka hukunta, wa yusallimu, sa'annan kuma sai su miƙa wuya, tasliman, matuƙar miƙa wuya. Allah madaukakin sarki da kansa ya rantse, yace imanin wato mutane ba zai tabbata ba, musamman tunda ana magana akan wa'annan munafukan. Allah madaukakin sarki ce wa'annan din imanin su ba zai tabbata su zama masu imani na ƙwarai ba hatta yuhakkimuka, har sai sun hukuntar da kai. At-tahakkumu shine wato ka sa wani yayi hukunci. Da haka anan faɗin Allah madaukakin sarki hatta yuhakkimuka yana nuna cewa wato ba wai zaka tsaya idan wani al'amari ya taso tsakaninka da wani annabi ya kira ku, ko kuma shi ya kai ka wani annabi sa'annan annabi ya kira ka ka zo. A'a, kai da kanka zaka nema. Kai ɗin ka je ka nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama alƙalinka tsakaninka da wani ko tsakaninka da su wani. Dole ne kai zaka nema. Yin hakan yana nuna cewa ka yarda da hukuncin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka amince zai maka adalci kamar yadda ka san dama hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah adalci ne. To wannan kuma ya zama na koda kana sane da cewa kana da gaskiya, ko kuma a'a kana kyautata zaton kana da gaskiya, ko kuma kana da sane da cewa baka da gaskiya, amma dole ka yadda da cewa hukunci hukunci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a bar ƙofa a buɗe. An gane ko? To shi yasa Allah ya ce hatta yuhakkimuka. To bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, kai in ya kamata ka nemi annabi yayi hukunci. Idan ma baka samu ka kai ƙara kai ka nemi annabi ya hukunci ba, sai aka neme ka da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ne zai muku hukunci, to dole ne ka karɓi wannan hukunci. Shi yasa Allah ce innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun wa man yuti' Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Sanadai kawai zancen mu'minai a yayin da aka kira su zuwa ga hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai abin da za su faɗa shine ay yaqulu sami'na wa ata'na, mun ji maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma mun yi da'a, mun yadda, mun gamsu. To shine Allah madaukakin sarki ke cewa hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci tsakaninka da abokin husumarka. Sa'annan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abokin husumarka shi yake da gaskiya. Me ya kamata ka ji a cikin ranka? Allah ya ce thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Kada ka ji damuwa a cikin zuciyarka. Idan ya zama annabi ne yace baka da gaskiya, sa'annan kuma sai ka samu damuwa a cikin zuciyarka, to wannan din ke nuna cewa akwai raunin imani a tare da kai. Dan Allah ya rantsa ce wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. To amma lokuta da yawa dan adam yakan kasance yana da gaskiya ya je gaban alƙali, kuma wanda yake abokin husuma sai ya fi shi gaskiya, ya fi shi wato iya magana, ya fi shi tsari, sa'annan sai a hukunta masa cewa shine mara gaskiya. To duk da haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yanke wannan hukuncin, wajibi ne ka yadda. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai cewa ni dan adam ne, ina kuskure ina kuma dace. Dan haka hukunce hukuncin da kuke kawowa a gabana ta iya yiwa mara gaskiya ya zamana ya fi mai gaskiya iya magana. Da haka saboda iya maganansa da iya wato lafazinsa na bashi gaskiya, amma ko da na yanke masa cewa na bashi gaskiya, wannan abun ba zai halatta a gare shi ba. Wannan abun sai ya taho da shi a ranar tashi alƙiyama ya biya mai wannan haƙƙin haƙƙinsa. Da haka shi ke nuna cewa bai halatta kai ka yi iƙirarin mallakar abin da ba naka ba. Dama yana daga cikin babi na rashin son ka yi zalunci sai ka kai hukuncin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ka kai hukunci zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan lokacin za ka yi bayani yadda al'amari yake, shi abokin husumar kama ya yi bayani yadda al'amari yake. Ba a son ka yi ƙari na ƙarya ko mai ƙanƙantarta. An gane ko? Ba kamar yadda ake hukunci a yanzu ba. Za ku zauna ku tsara abu da kai da lauya yadda za a je a gamsar da alƙali, yadda za a je a danna maganar mai gaskiya, yadda za a je a ba shi haƙƙi, A baka haƙƙinsa ko ta hanyar kuɗi, ko ta hanyar ƙarfi, ko ta makamantansu, wannan ba zai halatta maka wannan abin da aka mallaka maka ba. Idan alƙalan duniya duk za su haɗu su mallaka maka abu alhalin ba mallakar ka ba, to wajibi ne ka mai da wannan abun, in ma a duniya ko kuma a lahira. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sa'annan kuma sai su miƙa wuya ga hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar miƙa wuya. Da haka ƴan uwa, ya za a yi mu gane cewa mu ɗin imanin mu ya kammala? Sai mu ɗauko wannan imanin mu auna da abin da ayoyin nan suke faɗi, bayanan da muka fahimta a cikin ayoyin. Wai shin yanzu mun yadda da hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah? Duk wani abin da ya taso a tsakaninmu, mukan kai hukunci zuwa ga Allah da manzon Allah, muna tuntuɓan Alƙur'ani. To wannan shine ayar da ya kamata mu tambayi kawunan mu, sa'annan sai mu ba kawunan mu amsa. Alal aƙalla ya zama na a zamanin mu a yanzu, kai kana sane da cewa Alƙur'ani, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam su ne kaɗai gaskiya. Amma kuma a yanzu ba a hukunci da Alƙur'ani, ba a hukunci da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka kai a ranka duk inda za a baka zaɓi ne a yau, to za ka mai da kotunan ƙasar nan gaba ɗaya akan Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk tunaninka da fatanka da burinka da ƙoƙarinka kaga an koma ana hukunci da Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ka shika zuciyarka da wannan burin. To wannan akwai ɗan sauƙi sauƙi. Wannan ya nuna cewa kai ɗin kana son hukuncin Allah da manzon Allah, ko ba haka ba? To sa'an nan game da su waɗanda ba su yi wannan hukuncin da Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, menene makomarsu? A duk lokacin da aka yi hukunci ba da Alƙur'ani ba, bai rasa alaƙa da ababe guda biyu. Abu na farko, wanda aka masa wannan hukunci, da shi da alƙali gaba ɗaya wanda ya yanke wannan hukunci, zai iya zamana cewa sun yadda da Alƙur'ani gaskiya ne, shi ne kaɗai hukunci na adalci, shi ne kaɗai hukunci da gaskiya, amma sun ƙi hukunci da Alƙur'anin a yau. Shi wanda aka masa hukunci ya yadda da hukuncin Alƙur'ani shi ne kaɗai gaskiya, amma ya yadda a masa hukunci da wani abu wanda ba Alƙur'ani ba. To menene matsayinsu? Matsayinsu tatattun masu saɓon Allah, kamar yadda wanda ya san shan giya haramun ya je ya sha giya, wanda ya san zina haramun ya je ya yi zina, wanda ya san ƙarya haramun ya yi ƙarya, wanda ya san gulma haramun ya yi gulma, ko ba haka ba? Hukuncin su haka nan matsayin su yake a wurin Ubangiji. Sun yarda da Alƙur'ani shine gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin sa shine gaskiya, amma ba su yi aiki da hukuncin ba, alƙalin ma bai yi aiki da hukuncin ba, wanda ya kai ƙara shi ma bai yi aiki da hukuncin ba, to shi mai sabon Allah. To ɓangare na biyu shine ba su ma yadda da Alƙur'ani shine kaɗai gaskiya ba. Suna cikin waɗanda suke masu wura'in kare haƙƙin ɗan adam. Hukunci na Alƙur'ani hukuncin ya yi tsauri, bai dace da mutane ba, akwai cin zarafi a ciki, ina fata an gane, ko ba haka suke cewa ba? Hukunci na Alƙur'ani na addinin Musulunci akwai cin zarafi a ciki. Daga cikin masu wannan ikirari na raɗin kare haƙƙin ɗan adam akwai musulmai da yawa, akwai kuma ƙungiya na waɗanda suke ba musulmai ba. To duk sun haɗu a wannan lokacin, da ma wanda yake ikirarin shi musulmi da wanda ma ba yake ikirarin shi ba musulmi ba, dukkan su sun zama kafirai. Sabida rashin yadda da cewa Alƙur'ani shine kaɗai gaskiya guda ɗaya tilau, hukuncin manzo sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai gaskiya, ya fitar da mutum daga addinin Musulunci. Wajibi ne mutum yayi kasance yana da aƙidar cewa wannan Alƙur'ani shine kaɗai littafi na gaskiya wanda za a iya hukuncin adalci da shi. Idan ma dai ba a yi ba dai, amma dai shi ya san nan ne gaskiya take. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. To shi yasa wa'annan al'amura dole mu auna su, sa'annan kuma mu san menene matsayin mu, menene makomar mu. Kullum mu rinƙa fafutukar cewa mun ga Alƙur'ani ya koma shine yake mulkar mu, shi yake hukunta mu, shi yake gudanar da harkokin mu da al'amuran mu gaba ɗaya a rayuwar mu. Wannan shine kaɗai mafitar mu a rayuwa. Shi zai kawo mana zaman lafiya, shi zai kawo mana bunƙasar tattalin arziki, shi zai kawo mana kwanciyar hankali da makamantansu.
Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Na'am.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah Maɗaukakin sarki ce walau da dai a ce annamu, wato shi Allah kenan, katabana alaihim, wato mun rubuta a kansu, bi ma'ana mun wajabta musu da cewa aniqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku, aw ikhruju min diyarikum, ko kuma mun umurce su su fita su bar gidajensu. Ma fa'aluhu, ba za su aikata haka ba, illa qalilun minhum, face ƴan kaɗan daga cikin su. Walau da ashe annan su ɗin fa'alu sun aikata ma yu'azuna bihi, abin da aka musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da hakan ya zame musu shine mafi alkhairi, wa ashadda shine mafi tabbatar da, wato mafi ƙarfin tasbitan tabbatarwa. An gane ko? Wato Allah subhanahu wataala yana gaya wa su wa'annan munafukan har wa yau, saboda munafurcinsu da rashin tabbatuwar imaninsu, ba za su iya biyayya ga Allah subhanahu wata'ala ba a lokacin da ya umarce su akan abin da ya shafi jin daɗin rayuwansu ko kuma abin da ya shafi wato rayukansu, za su rasa rayukansu da makamantansu, ba za su yi biyayya ba. Idan kaga su suna biyayya ga Allah, suna biyayya ga manzon Allah, to abin da ya dace da sun ransu, abin da ya dace da bukatunsu, abin da ya dace da mu'amalolinsu. Amma da zaran hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah ya yi karo da bukatunsu, to za su take wannan hukuncin Allah, sa'an nan kuma su tabbatar da bukatunsu. Wannan kuma idan kuka duba ai rayuwar da muke rayuwa a ciki yanzu ko? A duk lokacin da al'amari ya zo, wato harkokinmu na duniya suka yi karo da hukuncin Allah, to za mu take hukuncin Allah sai mu tabbatar da bukatunmu na duniya. Wannan kuma siffa ce tabbatar ta siffa ta munafukai. Amma siffa ta muminai na ƙwarai ya take? Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa muminan bani Isra'ila, wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtu anfusakum biittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwat tawwabur rahim. Ko ba haka ba? Lokacin da mutanen Annabi Musa alayhi salam suka bauta wa ɗan maraƙi, bayan tafiyan Annabi Musa ya je ya gana da Allah Maɗaukakin sarki. Da Annabi Musa ya dawo, suka nemi Allah ya gafarta musu, Allah ya ce ba zai gafarta musu ba har sai Allah zai, idan suka yadda Allah zai jefo musu duhu. A cikin wannan duhun babu wanda yake ganin ɗan uwansa, haka za su zara takubba su rinƙa saran juna har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauke musu wannan duhu. Wanda ya mutu Allah ya gafarta masa a dalilin wannan mutuwan da yi, wanda ko ya rayu shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Allah Maɗaukakin sarki ce idan ba su yadda da wannan ba, ba zai taɓa gafarta musu ba. Sai suka ce sun yadda. Haka nan Allah ya jefo musu wannan duhu, suka rinƙa yaƙi tsakaninsu, babu wanda ya san wanda zai sara, babu wanda ya san wa ya sare shi. Haka nan har bayan wani lokaci an kai ga sun kace wato mutum 70,000 ya mutu a cikin wannan yaƙi. To sa'an nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya ɗauke musu, yake to shikenan a dakatar da yaƙi. Allah ya gafarta musu yanzu abin da suka aikata na shirka. Ina mata an gane. To shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa su wa'annan munafukan da su aka ba su irin wannan umurnin da ba za su yi ba, saboda me? Akwai munafurci a tare da su. Su ma wa'ancan abin da yasa suka yadda suka yi saboda akwai ƙarfin imani tare da su. To tunda mutanen bani Isra'ila suna da ƙarfin imani da ya kai za su iya irin wannan ashe su kashe kansu su kashe kansu. Me yasa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa'anda Allah ya kira su kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ba za a iya umurtansu Allah ya ce musu ku yi abu kaza su yi ba? Har Allah ya ce inda an ce musu su je su kashe kawunansu kamar yadda aka umarci Bani Isra'ila, to da ba za su iya ba. Bani Isra'ila har wa yau Allah Maɗaukakin sarki ya su tattara kayayyakin su gaba ɗaya da duk abin da suka za su iya ɗauka su bar ƙasar Misra. Bayan a ƙasar Misra nan suka zauna shekara da shekaru, shekaru ɗaruruwa suka zauna a ƙasar Misra. Amma Allah Maɗaukakin sarki rana tsaka ya ce su tattara da su da annabi su gaba ɗaya su bar ƙasar Misra. Kuma haka suka yadda suka tattara suka bar wannan ƙasar. Bayan Allah ya halakar da Fir'auna, ya halakar da manya-manya gaba ɗaya, kowa da kowa waɗanda suke abun tsoro a cikin Misra Allah ya halakar da su. Ya kamata ai da suna iya komawa su mallaki da wannan mulkin da wannan arzikin da komai da komai da waɗannan gidaje. Allah ya ce su fita, haka nan kuma suka fita suka bar ƙasar Misra. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce amma su waɗannan munafukan inda an ce musu tattara su bar gidajensu ba za su bari ba. To shi yasa kenan almuhajiruna gaba ɗaya babu munafiki a cikin su. Saboda su dai kam Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da hijira, haka nan kuma suka yi hijira, suna masu arziki a cikin su da wadata da dangi, haka nan suka tattara suka bar ƙasar Makka suka koma Madina. Wani ya bar dukiyansa, ya bar gonakinsa, ya bar matansa, ya bar ƴaƴansa, ya bar duk danginsa. Mawadaci ne a Makka, amma ko da ya koma Madina daga kayan da ya sa a jikinsa sai kayan da ya sa a jikinsa. Bai iso da komai a Madina ba. Me yasa? Ƙarfin imanin bin umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce ƙa'ida kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ko ba haka ba? Wato, ka gaya musu sallar da kake yi da dukkan wata ibada da kake yi bisa ga umarnin Allah ne da kuma yin da'a ga Allah shi yasa kake yin su. Wa mahyaya wa mamati, rayuwanka da mutuwarka gaba ɗaya zaka gudanar da su akan da'ar Allah ne. Idan Allah ya ce ka mutu a yau sai ka mutu. Shi Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce ka, shi yake riƙe da ranka. Idan ya ce maka ka ɗauko ranka ka bani, sai ka ɗauko ranka ba Allah saboda bin umarnin Allah. Ko ba haka ba? Shi yasa Allah ya yabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma mu'minai waɗanda suke ba da rayukansu saboda neman yardan Allah. Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrat wal injil wal qur'an. Ko ba haka ba? Allah madaukakin sarki ce ya sayi rayukan mu'minai da dukiyoyinsu. Da cewa su ba da rayukan su ba da dukiyoyinsu, Allah madaukakin sarki zai karɓa ya ba su aljanna. Sai suka yadda suka je jihadi, suka ɗau dukiyansu da kawunansu gaba ɗaya suka tafi jihadi. Yuqatiluna fi sabilillahi fayuqtalun. Suka je suna kashewa ana kashe su. Da haka Allah madaukakin sarki ce wannan babu kasuwancin da yafi wannan kasuwanci. Babu wanda ya kai Allah madaukakin sarki ciki da alƙawari. Samun haka kai shi ne kai ya tsakaninka da Ubangiji kuma shine wato rabo mafi girma ko kuma daraja mafi girma da zaka samu. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce walau anna katabna alayhi an yaqtulu anfusakum aw yakhruju min diyarikum ma fa'aluhu, ba za su iya aikata ka ba illa qalilun min. Sai na Abubakar ya ce shi ya rantse da Allah madaukakin sarki ya ce su kashe kansu zai kashe kansa. Haka nan Ammar ibn Yasir da sauran waɗansu daga cikin sahabbai suka faɗi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji maganan abin da sahabbansa suka ce, ya ce wato lalle ya gode wa Allah madaukakin sarki da ya tabbatar da imani a cikin zukatan waɗansu daga cikin sahabbansa, wanda imani ya zauna a cikin zukatansu daram sama da yadda waɗannan manya-manyan duwatsu suka tabbata a ban ƙasa. Kun ga waɗannan duwatsun da Allah ya kafa su a ban ƙasa ba abin da ke girgiza su, ai ko ba haka ba, za a yi ruwa, a yi zafi, a yi rani, a yi damuna, a yi sanyi, a yi zafi, dukkansu za ka ga waɗannan duwatsun suna nan sun tabbata buɗe ba abin da ke girgiza su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce imani ya zauna a cikin zukatan sahabbansa, ya tabbata ba abin da zai girgiza wannan imani. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ce su aikata za su aikata. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da irin wannan ƙarfin imani a cikin zukatanmu. To sai Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'aduna, da dai a ce su ɗin za su aikata abin da aka musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, to da hakan ya zame musu shine abu mafi alkhairi. Wa ashadda tathbita, shine kuma abin da yafi ƙarfin wato tathbitan tabbatarwa. Wa idan sa'an nan kuma la'atainahum, da mun ba su ajran lada aziman mai girman gaske mun ladunna daga gare mu. Wala hadainahum, sa'an nan kuma da mun shiryatar da su siratan mustaqiman, tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Me hakan ke nufi? Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya bi umarnin Allah, yayi aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa wa'azi da shi, yana da sakamako guda huɗu. Abu na farko zai za Allah Maɗaukakin sarki ce lakana khairan lahum, to da Allah Maɗaukakin sarki zai bashi alkhairi, wanda wannan alkhairin idan Allah Maɗaukakin sarki ce bawa mai alkhairi wane kaza, to Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya tsarkaka shi daga dukkan wani sharri, babu sharri a tare da shi. Zai zama shine zaɓaɓɓe a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wanda yake sama da shi kuma sai wanda ya fi shi da'a a wurin Allah. Babu wanda zai yi daidai da shi sai wanda ya daidai da shi a wurin da'a a wurin Allah subhanahu wataala. To wannan khairiyan da Allah Maɗaukakin sarki zai ba su kenan, duk wanda yake son ya zama shine mafi alkhairi zaɓaɓɓe a wurin Allah, to ya bi duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni, sa'an nan kuma ya bar duk abin da Allah ya hani. Shine walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi. Kenan kayi aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka wa'azi da shi. Abu na biyu, wa ashadda tathbita, bin dokokin Allah zai sa Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da ɗa'a a cikin zuciyar ɗan adam. Ina fata an gane. Ita ɗa'a da ibada sabo ne. Idan ka fara a yau misali, kana nafila raka'a biyu a kullum dare, za a waye gare ka ji raka'a biyu ɗin nan sun yi kaɗan, sai ka ce bari ka ƙara zuwa raka'a huɗu. Daga raka'a hudun nan za ka ƙara zuwa raka'a shida. Daga nan har ka kai inda gwargwadon inda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara za ka kai. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce duk wanda ya dage yana aiki da wa'azin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, to Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara tabbatar da ɗa'an nan a cikin zuciyarsa. Abin da za ba za ka kake ganin ba za ka iya yi ba, sai a waye gari kana ganin kana iya yin abin da yake sama da haka. A da ba ka iya fitowa ka ba da sadakar ₦1,000 a kullum, saboda kana gani hakan wato yana da nauyi. To idan ka fara da kaɗan da kaɗan sai aka ga idan kana da wadatar, sai a waye gari a kullum idan ka fito wataƙila sai ka ba da sadakar 100,000 idan akwai halin yin haka. An gane ko? Sa'an nan abu na uku, wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima. Allah ce a wannan sa'ilin kuma da sun yi haka, da sai mu ba su lada mai girman gaske daga gare mu, inji Allah Maɗaukakin sarki. Menene ajrun azim? Malamai suka ce ajrun azim ba a kwatanta shi da komai sai dai aljanna. Allah ya ce kuma duk wanda ya bi da'ar Allah, ya bi umarnin Allah, yana aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani, bai da wata sakayya a wurin Allah sai dai gidan aljanna. An gane ko? Abu na huɗu, wala hadainahum siratan mustaqima, da kuma za mu shiryatar da su zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Kun san samun bin miƙaƙƙen tafarki abu ne mai wahalan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila bima alima man awrathahu Allahu ma lam ya'lam. Duk wanda ya aiki da abin da ya sani, ya yi karatu, ya yi ilimi, sai ya aiki da wannan ilimi, Allah Maɗaukakin sarki zai gadar masa wani ilimin da da bai sani ba. Shine ya yi daidai da wala hadainahum siratan mustaqim. Tunda kana bin umarnin Allah, kana bin dokokin Allah, Allah subhanahu wata'ala zai ƙara maka ilimi. Shi yasa ilimi iri biyu ne a kullum. Akwai ilimin da zaka buɗe littafi ka karanta ka fahimta, ka gane. Akwai wani ilimin kuma kusancinka da Allah da yawan da'a da yawan nisantar ayyukan sabon Allah, shi yasa kawai Allah sai ya kuraro maka da wannan ilimi. Baka san ma lokacin da kai ma zaka fahimci al'amarin ba. Zaka yi karatu a gaban malami, amma sai ka bi malamin fahimtar wannan al'amari, saboda wannan zaɓi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya baka.
Akan aya ɗaya ko hadisi ɗaya sai ka rinka fitar da matsaloli da yawa. Amma idan ka tsaya wai abin da ka karanta shikenan, sai ka taƙaita akan abin da su kaga an rubuta kawai shikenan. Wani abu ma an rubuta shi ba za ka iya fahimtar me ake nufi da wannan rubutun ba. To don haka ilimi yana ɗauke da abubuwa guda biyu. Za ka zauna ka yi karatu, sa'an nan kuma ka kusanci Allah Maɗaukakin sarki da ayyuka na ibada don Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa maka ƙwaƙwalwa. Ta hanyar addu'o'i da sadakoki da makamantansu. Me kake nema? Allah subhanahu wata'ala ya nuna maka ilimi wanda yake mai amfani. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To wa'annan fa'idoji guda huɗu suna tattare da bin ɗa'ar Allah, yin aiki da abin da Allah ya saukar mana da Alƙur'ani mai girma. Shi yasa duk a yayin da ka riƙe Alƙur'ani, kana aiki da Alƙur'ani, kada ka damu da al'amarin da mutanen duniya suke faɗi a game da kai ko abin da suke maka, kada ka damu da su. A yanzu kai ka koma kana majalisin Ubangiji, kana wurin fadar Allah, ka shiga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su. Idan ya so mutanen duniya gaba ɗaya su yi gaba da kai, me za su iya tabuka maka? Ba za su iya baka abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana ka ba, ba za su iya hana ka abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka ba. Ko ba haka ba? Law annahum ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka bi shay'in illa ma qad katabahu Allah laka. Wa law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka. Ko ba haka ba? Annabi ya ce mutanen duniya gaba ɗaya idan suka taru suka ce za su iya cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai dama abin da Allah ya rubuta zai same ka. Idan mutanen duniya gaba ɗaya da mutane da aljanu suka haɗu suka ce suna so su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai ba sai dama Allah ya rubuta wannan abu. Haka nan idan suka ce za su baka abu, ba za ka iya samu ba in dai Allah bai rubuta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
‘Yan uwa, wa'annan ayoyi suna da muhimmancin gaske. Abu na farko, Allah Maɗaukakin sarki ce wa man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi manzo, wa man yuti'illaha, duk wanda ya bi Allah, war rasula, sa'an nan kuma ya bi manzon, fa ula'ika, to wa'annan da suka siffantu da wa'annan siffofi na bin Allah da manzon Allah, ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta su, minan nabiyina, kama daga annabawa, wasiddiqina, da waɗanda suke siddiqai, washuhada'i, da waɗanda suka yi shahada, wasalihina, da bayin Allah na ƙwarai, wa hasuna ula'ika rafiqa, wato rafiqan, wato abokantaka ta tafiya, ko abokin tafiya ko abokin zama, wa hasuna yayi kyau ula'ika na wa'incan ɗin waɗanda suka siffantu da wa'annan siffofi. Sun samu abokan tafiya waɗanda suke na ƙwarai, babu na sama da su. Zalika, samu hakan, alfadlu, wata falala ce ta musamman, min Allah, daga Allah Maɗaukakin sarki, wa kafa billahi alima, Allah Maɗaukakin sarki ya isa ya zama wato aliman masani ga wanda ya cancanta ya samu wannan falalar ko wanda bai cancanta ya samu wannan falalar ba. An gane ko? Wa'annan abubuwa, wato Allah subhanahu wata'ala yana da waɗansu mutane, mutanen Allah a nan duniyar gaba ɗaya, cikin mutane da aljani waɗanda suke masoyan Allah, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu ni'ima, su ne mutanen nan guda huɗu. Idan baka cikin mutanen nan guda huɗu, to kai baka cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu ni'ima. Ko da Allah ya baka duniyar nan gaba ɗayanta, ya tara maka dukiyar da ke duniyar nan gaba ɗayanta, ya tara maka ƴaƴan da ke duniyar nan gaba ɗayanka, Ya tara maka matan da ke cikin duniyan nan gaba ɗayan sai ce duk wannan mallakar ka ne, ƙasan nan gaba ɗaya aka ce mallakar ka ne. Idan baka cikin mutane hudun nan kayi asara, da ma baka zo duniya ba da ya fi maka alkhairi. Wa'anne ne wa'annan mutanen? Su ne annabiyin, annabawa. To a yanzu nan matsayi na annabta ta riga ta kuɓuce, babu wani wanda zai zama annabi a nan. Duk ibadarka, duk addu'arka, duk ƙoƙarinka, balma ka ɗaga hannaye ka ce ya Allah Maɗaukakin sarki ka sa na zama annabi, laifi ne. Dan Allah ya riga da ya kulle ƙofar annabta. Daga kan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mana ya kulle annabta, wa khataman nabiyina, shine shikamakon annabawa, babu wani annabi da zai zo a bayansa. Haka nan annabi kuma ya gaya mana, ko ba haka ba? To wannan, amma wa'annan matakai guda uku suna nan har gobe, har jibi, har tashi a kiyama suna nan. Su ne mene? As-siddiqin. Wane ne as-siddiqu? Siddiq na farko shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana sayyidina Abubakar, ya kira shi da suna Abubakar Siddiq. Saboda me? Wato ƙarfin ba da gaskiyarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarfin ba da imaninsa ga Allah da manzon Allah da kuma Alƙur'ani. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daidai rana guda ɗaya, sayyidina Abubakar bai taɓa kokonto ba. Ina fata an gane. Shi yasa aka ce daga cikin dattabai sayyidina Abubakar shine farkon wanda ya fara imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa rana ɗaya ya yi shakka akan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Amma sauran sahabbai fa, mafi yawan sanda aka yi gwagwarmaya da su, musamman waɗanda suke da matsayi a cikin Makka, kamar su Sayyidina Umar, ko ba haka ba, sanda aka yi gwagwarmaya da su kafin suka zo suka karɓi musulunci daga baya. Sa'an nan kuma abubuwa da suke tasowa, wato na mu'jizoji da ayoyi na annabi sallallahu alaihi wasallam, so da yawa ya girgiza imanin waɗansu sahabbai daga baya sa'an nan su tabbata. Amma sai na Abubakar hakan bar taɓa girgiza imaninsa ba. Shi yasa lokacin da aka yi Isra'i da Miraji, kun san wannan Isra'i da Miraji babbar aya ce, babbar mu'jiza ce. Sahabbai da yawa da aka gaya musu abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, a dare ɗaya ya je Baitul Maqdis, tsakanin Makka zuwa Baitul Maqdis tafiya ne na wata da watanni zuwa da dawowa. Shi gashi nan a dare ɗaya ya je, sa'an nan kuma ya gaya musu a wannan daren ya je sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Bayan sama ta bakwai ɗin ma nan mala'ika Jibril ya tsaida shi, ya tafi shi kaɗai ya je ya gana da Allah inda mala'ika ma bai taɓa zuwa ba. To sai wannan kafurai sun suka ga to sun samu makamin da yanzu za su yaƙi annabi da sahabbansa gaba ɗaya. Suna tara mutane suna cewa kun ji abin da wannan kuma yake faɗi, yanzu haukarsa dai ta bayyana. A sai dama mun gaya muku shi ma haukaci ne, ba ku yadda ba, to yanzu ku ji abin da yake faɗi. Wayan sahabbai su ce kai, to wannan fa akwai abun dubawa a ciki. Suka je suka tarar da sayyidina Abubakar, suka ce ka ji abin da abokin nan naka yake faɗi yau kuma, ya ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sayyidina Abubakar ya ce shi in ya gaya muku haka? Suka ce eh mana. Ya ce in dai shi ya gaya muku wallahi bai ƙarya, gaskiya ne. To sai suka karaya. To daga ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi Abubakar Siddiq. To ƙarfin wannan imani, kayi imani da baki, kayi imani da zuciya, imaninka kuma tasirin wannan imanin naka a ga ya bayyana a gaban jikinka na ayyukan da kake yi. To wannan shi zai sa ka zama siddiqi. Idan ka tsaya kana bin gaskiya, kana aiki da gaskiya, to za ka kai matsayin siddiqi. Allah ya sanya mu a cikin wannan matsayin. Matsayi na biyu shine ash-shuhada, wa'anda suka yi mutuwan shahada, suka ba da rayukansu aka je yaƙi aka kashe su. To wa'annan Allah subhanahu wata'ala ya ce su ma suna da matsayi wanda yake mai girman gaske a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Matsayi na uku, an gane ko, shine as-salihin. Dukkan wani bawan Allah wanda ya tsaya da bin umarnin Allah, ya bar hanin Allah, duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi, aiki yake da shi ba dare ba rana, ba jan ƙafa, babu kama hannun yaro, yana aiki kaman ba gobe, to wannan yana daga cikin ibadullahi salihin. Ba sai ya je jihadi ya yi shahada ba da makamantansu, ya kasance cikin salihan bayi.
To shi yasa a nan Allah subhanahu wataala ya ce wa'annan su ne mutane huɗu da Allah subhanahu wataala ya musu ni'ima. Ina wata an gane. Kun ga ba mu ji Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sarakuna a ciki ba. Ba mu ji Allah ya ambaci masu ɗumbin dukiya a ciki ba. Ko ba haka ba? Ba mu ji Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Larabawa kawai ba, ko ya ambaci Turawa, ko ya ambaci mutanen Afirka baƙaƙe da makamantansu. Allah bai ambace su ba. Ma'aunin shine kawai kai annabin Allah ne, daga ina ka fito da mai kai, duk wannan ba a tambaya. In ka zama annabin Allah shikenan. A'a kai siddiqi ne, ka shahidi ne, a'a kai kana cikin salihan bayin Allah, waliyan Allah ne, shine kawai. Kowace kabila ka fito, a kowane lungu na duniya ka fito, idan kana so ka shiga daga cikin wannan marhalar shine kawai Alqur'ani, sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka tsira, ka zamanto cikin masu ni'ima. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. To shi yasa idan ka duba malamai suka ce duk Alqur'ani babu ayoyin da suka fassara ma'anar ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin kamar wannan ayar ba. Suka ce a can cikin suratul Fatiha mujmal ce, a nan shine Allah madaukakin sarki ya fassara ta. Da Allah madaukakin sarki ce ihdinas siratal mustaqim, kace ya Ubangiji ka shiryatar da mu tafarki wanda yake mai ƙaƙƙen tafarki. Wanne ne mai ƙaƙƙen tafarki? Sai yake siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda ka musu ni'ima. Shikenan nan Allah ya tsaya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, ba tafarkin batattu ba. Annabi ya ce al-maghdubi alaihim humul yahud, Yahuda su ne al-maghdubi alaihim. Nasara ya ce waladdallin kuma su ne nasara. Ina fata an gane. To shine Allah madaukakin sarki ya ce idan kana so ka san wa'anne ne wa'anda Allah ya musu ni'ima a cikin suratul Fatiha, sai ka zo nan ka karanta wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, kace minan nabiyyin, as-siddiqin, wash-shuhada'i, was-salihin. Duk wani sai dai ya kasance yana tare da su. Kasantuwarka kana tare da su ma ni'ima ce, ba karamar ni'ima ba a ce kana cikin wato tawagar su wane da su wane da su wane. A'a, ai ka samu matsayi a wurin Allah. Kana cikin tawagar annabawa, kana cikin tawagar siddiqai, kana cikin tawagar ashuhada, kana cikin tawagar as-salihin, to shikenan ka samu abokan tafiya waɗanda suke wato babu na sama da su. Wa hasuna ulaika rafiqa. Ina fata an gane. To shi yasa Allah ya ce zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah madaukakin sarki. Ba ƙaramin matsayi ba ne, ba ƙaramin al'amari ba ne samu haka. Ya za a yi ka samu? Shi yasa ku duba Allah subhanahu wataala sai ya ce mu rinka wannan addu'a. A kullum sai ka yi addu'an nan alal aƙalla da asbahi kai so 2, azahar kai so 4, la'asar kai so 4, maghrib kai so 3, isha'i kai so 4, nawa kenan? So na'am, so 17. Wannan Allah subhanahu wataala ya sanya shi a matsayin dole. Saboda me? Allah madaukakin sarki yana so ka samu ka kasance a cikin wannan tawaga. Don haka zaka rinka wannan addu'ar alal aqalla so 17. To sa'an nan kuma idan kana son ƙari nan ɗin ma Allah ya baka damar ka ci gaba da dafi fulu gurgudun abin da ya sawwaka. Wani sahabi ya zo ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya manzon Allah, ka roƙan min, ina son maƙwabtaka da kai a cikin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kana son maƙwabtaka da ni a cikin aljanna? Yace eh. Annabi ce a inni ala nafsika bi kasrati sujud. Ka taimaka min akan kanka, zan neman maka wannan, zan maka iya ƙoƙari, amma ka taimaka min kuma akan kan nan naka, kada ka gagare ni ka kasa shiga aljanna kai maƙwabtaka da ni ta hanyar yawan sujada nafilfilu. Menene sirrin da ke cikin wa'annan nafilfilun? Zaka karanta Fatiha a kowace raka'a. A kowace raka'a sai ka karanta Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa attajirul aminu ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Attajiru sadiqul amin ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Ɗan kasuwa mai kasuwanci wanda yake mai gaskiya, mai aminci, zai kasance yana tare da annabawa, tare da siddiƙai, tare da ashuhada, tare da kuma as-salihan bayi ranar tashar kiyama. Wani sahabi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, manzon Allah ka gaya min mana, mutum ne yana son waɗansu mutane, yana ƙaunar su, sa'an nan kuma matsayinsa bai kai matsayinsu ba, bai iya riskan su wurin ayyuka na ibada ba, menene makomarsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba. Kowane mutum yana tare da wanda zuciyarsa ke ƙauna, zuciyarsa ke shauƙin son sa ranar tashiyar kiyama. Ina fata an gane. Malaman tafsiri suka ce dalilin saukar da wannan ayar, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tsananin san Annabi da ƙaunar Annabi. Har wani sahabi ya zo yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ni dai tsananin son ka da nike yi, idan na koma gida, a duk lokacin da tunaninka ya zo min ban iya haƙuri sai na zo na ganka. To amma a ƙarƙashin haka sai na rinka tunanin cewa to za a waye gari kai za ka mutu, ni ma zan mutu. Idan aka mutu aka je lahira, matsayinka daban da matsayinmu. Kai za ka kasance a tare da annabawa, matsayinku daban. Mu kuma ko da ma na shiga aljanna, matsayina bai kai wannan guri ba, zan iya ganin ka ba. Shi babban abin da ya dame shi ganin Annabi ko a lahira. Kun ga wannan so ya kai so, ko ba haka ba? So ya kai so. Don dama Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu'minai cancanta da kawunansu. Inda za a baka zabi a ce to yanzu za mu kashe annabin Allah, sai ka je musu to ku fara da kashe ni, sai kun kashe ni sa'an nan ku kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a idan za ku iya kashe ni ku bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yadda da haka. To da haka wannan sahabin ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ji son ka a cikin zuciya na yafi yadda nake son kaina, yafi yadda nake son ƴaƴana, yafi yadda nake son matana, da haka idan na tuna da kai dai ban iya haƙuri sai na je na ganka. To amma ya al'amarin zai kasance a lahira? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka saukar masa da wannan aya. Abinda ayar ke nunawa cewa idan kai mutumin kirki ne, ka yi aiki da Alƙur'ani sau da ƙafa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da Alƙur'ani, ko kuma ka yi iya ƙoƙarinka, to ka bi tafarkin Annabi. Idan ko ka bi tafarkin Annabi, ba za a raba ka da Annabi ba hatta a lahira. Za ka samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wata gona ta musamman wanda Allah subhanahu wataala ya tanada wa ƴan aljanna. Ba zan je gidanka ba, ba za ka je gidana ba, saboda matsayinmu daban-daban, ko ba haka ba? Akwai abubuwan da ke cikin gidana watakila babu su a cikin gidanka. Akwai wasu abubuwan da ke cikin gidanka babu su a gidana. Idan na je na gansu zan yi sha'awar ina son su, kuma Allah bai rubuta ni aljanna ta za ta kasance tana da ire-iren waɗannan abubuwan ba. Kai kuma ɗan aljanna a matsayinka na aljanna ba abin da ranka zai gani ya ce yana so face Allah ya baka. To da haka ba za ka je gidan wani ba, wani ba zai je gidanka ba, sai dai a haɗu a wannan gona. Akwai gona ta musamman wanda Allah ya tanada, nan ne salihan bayi da annabawa da as-siddiqin da ash-shuhada suna haɗuwa a wannan gonar, suna hira, suna tattaunawa irin abubuwan da suka faru da su a duniya da kuma irin ni'imar da suke a ciki a yanzu. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane. To don haka ƴan uwa, wato wa'annan ayoyi guda biyu suna da muhimmanci matuƙa. Menene abin da suke karantar da mu? Bin Alƙur'ani, kula da abin da zai amfane mu a lahira. Kada mu zamanto kamar munafukai. Shi munafuki duk rayuwarsa tana da alaƙa me zai samu a duniya kawai. Ba zai yi abokantaka da kai ba Sai dai idan abokantakan da zai yi da kai za ta amfane shi a nan duniya. Amma idan za ku yi abokantaka haka nan kawai, ba wani amfani da zai samu a tare da kai a duniya. A duk ran da ya samu halin saida ka, zai saida ka. A duk ran da ya samu halin ya ba da ka, ya samu abun duniya, zai ba da ka. Dama wannan so da ƙauna da abokantaka ba ta Allah da Annabi ba. Shi yasa zaka ga alal misali yanzu ƴan siyasa. Babu wa'ansu wa'anda suke ƴan siyasa wai zaka gansu yau suna tare a wannan fatin, gobe kuma ka gansu suna tare, jibi ma suna tare. A'a, yau zaka ga ana tare, gobe sai ka ga an rabu, wannan ya koma wancan fati, wannan ya koma wancan fati. Da ana yabon juna, ana taimakawa juna, to yanzu an koma ana zagin juna, ana faɗa tsakaninsu. Ko ba haka ba? To haka nan kuma ɗabi'a ta waɗanda suke ba musulmai ba, haka nan gaba ɗayan ɗabi'unsu. Don haka kowa bai da aminci akan ɗan uwansa. Yana sane da cewa a duk lokacin da ɗan uwansa ya samu hanyar da zai iya ba da shi, ya samu duniya, zai ba da. Haka nan kuma abin yake. Kamar yadda shi ɗin ma idan ya samu hanyar da zai ba da ɗan uwansa ya samu abin duniya, zai ba da. Wa'yansu sukan ba da hatta ƴaƴansu, wa'yansu matansu, wa'yansu iyayensu, wa'yansu abokanansu, su yi tsafe-tsafe da su da makamantansu. To amma son da ya haɗa ka da ɗan uwanka, so na Allah da manzon Allah, kai kullum abin da kake kallo, me za ka samu a lahira? Me za ka samu idan bayan mutuwa? Shine kawai. Idan wannan abun zai gadar maka da amfani a bayan mutuwa, falillahi alhamdu, kana son wannan abun. Ko za ka samu kuɗi ko ba za ka samu ba, ko za ka samu mulki ko ba za ka samu mulki ba. Wannan shi ya kamata mu gina rayuwarmu a kai, ƴan uwa. Kada mu ɗabi'antu da ɗabi'un munafukai, ɗabi'un mu kafurai. Wannan ba daidai ba ne, kuskure. Rayuwar nan da muke a ciki yanzu rayuwa ce wanda take ta hatsari. Shi yasa kun ga a madadin mu tsaya ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, ko ba haka ba, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yau kuma mun koma tafarkin Yahudu, tafarkin Nasara. Wa'annan tafarkayyan guda biyu su muke bi, ƙarfi da dukiyarmu da komai za mu yi amfani don mu bi wa'annan tafarkayyan. Yahudu, Nasara, wanda Allah ya ce addu'a ma za ka yi, Allah ya tsare ka da bin tafarkinsu, amma yanzu an koma ba addu'a za a yi ba, za a sayo wannan tafarkin da kuɗi. Za ka sayo da wannan tafarkin da lokacinka, da iliminka, da komai ka yi amfani, wai kai kana so sai ka zama ba Yahudi a dole. Kana so sai ka zama ba Nasara a dole. Tafiyarka, tafiyar ba Yahudi za ka yi. Hidimanka na aure irin na Yahudawa za ka yi. Suna ma za ka sa suna, watakila an sa maka suna mai kyau ka zo ka canza. Duk abubuwan ba su muke gani ba a kullum. Sa'an nan kuma abin da suke yi, ko da an gaya maka abu kaza ya saba wa addinin Allah, zaka ba a dainawa. Sai a ɗau mutum wai shi wannan ƙauyanci ne. Wani iri wayewa ne wannan? Wato rashin sanin daɗi ma yana da daɗi, ko ba haka ba? Wai ba a san ma menene wayewa ba. Idan aka ce mutum wayayye, me ake nufi? Ya san abin da zai amfane shi, ya san abin da zai cutar da shi. Ba shine wayewar ba? Idan ya zamana baka san abin da zai amfane ka ba, baka san abin da zai cutar da kai ba, menene kai? Dabba. Ko ba haka ba? To amma yanzu ka san abu kaza zai cutar da kai a lahira, amma haka nan ka ci gaba da aikatawa, wannan ba gara dabba a kanka ba? Ka san abu kaza zai amfane ka a lahira, amma ka ƙi aikata shi saboda Yahudu da Nasara ba su aikata shi ba. To a sai wayayye na haƙiƙa shine mutumin da yake gudun abin da zai cutar da shi a bayan mutuwa. Shine wanda zai yi abin da zai amfane shi a bayan mutuwa. Shine wayayye na ƙwarai. Ba ƙauye, tataccen ba ƙauye, ba gidaje, wanda yake mara hankali, shine wanda duk zai aikata aikin saƙon Allah, yana ji yana gani, ya san kuma saƙon Allah, sa'an nan kuma yana aikata wannan. Idan ka gan shi ka ce shine tataccen ba ƙauye. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Allah ya ce ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Ai wa'annan din idan aka ce musu su yi imani, su bi tafarkin annabi kamar yadda sahabbai suka yi imani, sai su ce a kai su ba za su zama ƙauyawa ba, sufaha wa'anda suke gidadawa ba. Allah ya ce a'a, ai ko ku in ku ne gidadawan na gaske, sai dai ba su sani ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Mu yi addu'a, sa'an nan kuma iya ƙoƙarin mu yi tsayin daka.
Kada mu bi tafarkin Yahudu. Da zaran Allah ya tsiratar da kai daga bin tafarkin Yahudu, ya tsiratar da kai daga bin tafarkin Nasara, to zai baka daman ka bi tafarkin waɗanda Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin wannan tafarki. Shi yasa Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Za mu dasa aya a nan, abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To Allah madaukakin sarki ya muna muwafaka. Allah ya karɓa mana ayyukanmu na ibada gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya taimaka mana a cikin al'amuranmu. Duk abin da fi ƙarfin muna roƙo Allah madaukakin sarki ya shige mana gaba, Allah ya magance mana shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا متين يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.